أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على من لا نبي بعده. Yan uwa, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a wannan channel taku mai albarka, wato Gajimare Asrarai TV. Gajimare gidan al'umma, gidan wato cibiyar bada magunguna da asirai na musulunci, wato Herbal Medicine Practitioner, tana ƙara yi muku ban gajiya da kuma wato sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatu. To a har kullum yan uwa, kamar yadda muka sani, wannan tasha daman ta saba kawo muku fa'idoji da kuma sirrika wanda da yawa kuna yin tambaya ga abin da baku fahimta ko kuma abin da baku gane ba. To haka wannan sirrika ne, babban sirri ne ga wato yan uwa waɗanda suke neman wato wanda suke mu'amala da su na kasuwanci, cewa kada mutum ya guje maka, ku ci gaba da harka da shi ba tare da ya guje maka ba, ko kuma wanda suke yake kasuwanci da wani sai kuma ya guje shi tsawon shekara da shekaru, ma'ana ya daina zuwa gurin sai daina suka daina harka, kuma yana karuwa da shi, yana samun arziki da shi, yake so wannan mu'amala ta dawo su ci gaba da ita. To wannan sirri na irin wannan mutanen ne. Da aka dan uwan baka yi subscribe ba, to ka daure ka yi mana subscribe a cikin wannan tashar tamu, sannan ka yi like a cikin bidiyoyin namu, wanda in ka danna ƙararrawa da zarar mun ɗora, insha Allah za ka samu rago shirye-shiryen namu. Na'am. Da fari wanda yake son ya samu wannan sirri mai albarka. To alhamdulillah, wanda yake son wannan sirri, wanda yake so jiyo da abokan da yake mu'amala da su, wanda suka daɗe suka fi shekara 10 su haɗu ba ko kuma suka guje shi, to wanda yake son wannan sirri, to sai biyu sannan hankali tun daga farkon wannan bidiyon zuwa ƙarshe domin samun babban rabo a cikin wannan bidiyo na mai albarka. Da haka wanda yake so ya samu wannan ko kuma a yi masa aiki, to zai iya tuntuɓar mu ta wannan lambobin 08105 878236. Insha Allah a inda yake, in yana son a yi masa aikin za a yi masa, in kuma shi yake so ya yi da kansa, to ga dai abubuwan da zai laluba nan, insha Allah zai sami biyan buƙata, kuma zai ma kira insha Allah ya mana godiya bisa ga haka. Da haka alhamdulillah. Da haka mutum zai rubuta wannan hatimin wanda yake kallo a ƙasa. Zai sami ƙasa mai albarka, ma'ana ƙasa mai tsarki, ƙasar kogi haka. Mutum zai zana shi, in ya zana shi sai ya samu wato turaren wato sabahun rauhaniya, sai ya yafa a kan hatimin. Sannan sai alwala, sai ya sallar nafila raka'a biyu, da abin da ya karanta ma sha babu laifi. Na bayan ya kammala sai ya ɗauki carbinsa, sai wannan wurdin wannan ismi mai albarka. Gashi nan kuna kallon sa. Amjal ya sarfa ya ilu, Amjalu ya sarfa ya ilu. Yauwa, wannan wurdin shi mutum zai ringa karantawa ƙafa 1111. Zai jera ne ya yi kwana 7 a jere, yau ya yi gobe yi har kwana 7. Lokacin da yake yi wurdin zai ringa turara gurin kuma ɗakin da yake wurin da wato bukurar zirkar 9. Zai ringa turara gurin da wannan hayaƙi mai albarka, wato bukur zirkar 9. Na'am, bayan ya kammala, yau bayan ya kammala shi wurdin baki ɗaya, lokacin da yake wurin kada ya bari shi wannan turare mai albarka da yake turarawa yanke har ya gama wurdin. Yauwa, to insha Allah wanda Allah ya bashi dama yayi wannan ko kuma ya bayar aka yi masa wannan aiki mai albarka, to su abokin wanda kake son ka kafe, ma'ana ko kuma kake so ka jiyo da hankalinsa kanka a cikin abokan mu'amalar taka, kada ya guje ka, kuma in ya guje ka to ya dawo zuwa gare ka. To shi sunansa za ka rubuta a tsakiyar wannan hatimin, ma'ana a tsakiyar minal kufar ɗin nan da kuma Mika'ila a tsakiyar, to sai ka rubuta sunan shi bawan Allah da kake so ka juyo ka jawo da hankalin. Yawwa, to kuma jawo da hankalin ya dawo kanka, to kamar ma kamar kafiya ne, ma'ana tare da kafiyarsa ce, ma'ana tare da kafe shi akan kada ya yi mu'amala da wani sai kai ne. Yawwa, zai ci gaba da kasuwanci da kai, kuma za ku ringa samun arziki tare. Matuƙar dai babu cuta a ranka, insha Allah za ka samu biyan buƙatarka cikin gaggawa da ikon Allah. Ba mu muke yi ba, Allah subhanahu wataala shine mai yi. Da haka muna godiya, wanda bai gane ba a cikin wannan sirri da muka bayar sai kira mu sai mu mai ƙarin bayani. Na wannan turare bukur zirkar 9 ana samun sa ne a nan gurin mu nan Kano, Najeriya. Yawa, wanda yake da buƙata sai ya faɗi inda yake sai a tura masa. Da kuma wannan turare Wato Sabahur Ruhaniya. Da haka in kai baƙo ne cikin wannan channel tamu, sai kai ƙoƙari kai mana subscribe, kai mana like a cikin wannan bidiyo namu. Masha Allah, da haka muna nan gaba kaɗan za mu kawo muku sirrika masu ƙarfi masu yawa akan abubuwan da al'umma ta musulmai ta manzala.